Wannan idan yana nuna mana wani abu, ha, ashe matan sahabbai sun ginu akan yi wa mazajensu hidima. Ko baka ji ba? Matan sahabbai, ai musulunci ake ko? Ai shari'a ake ko? Duk inda mace take, to yana cikin duties da responsibilities na mace, in dai an ɗaura aure, to ta yi wa mijinta hidima. Ba wani maganan feminism, babu shi. La feminism fil Islam. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Mu dai in shari'a ake, in dai musulunci ne, sai dai in maguzanci ne da kafirci. To in dai mace ta auri mutum, to ta yi mai hidima. So magana a ce mutum ya auri mace ta zo ta zauna tana zazzare masa ido, in ya ce ta yi abu ta ce ai ba za ta yi ba dan bai fita da komai ba, wannan yahudanci ne. Kuma ku mata da kuke biye marasa addini, marasa tsoron Allah, 'yan duniya, 'yan ɓarar da gari, 'yan kashe aure, suna ɗora ku akan aƙidu na banza marasa amfani, za su kai ku su baro. Duk wacce ta bari ta ɓarar da aurenta yanzu, zawarci bai da daɗi. Kuma ba wani wanda zai yadda ya zo ya auri mace wai ya zo ya ajiye ta, iya ta mata bauta, ita ba za ta masa bauta ba. Qur'ani ya riga ya raba aiki. Ni akwai abin da zan yi, ke ma akwai abin da zaki. Zan nemo biya kuɗin makarantar yara, biyan kuɗin haya, larurar lafiyarki, cinki da shanki, matsalolinki na rayuwa, in taimake ki har ma da agaji in taimaka na kusa da ke. To ke kuma dole ki kula da yara, dole ki dafa abinci, dole ki kula da gida, dole ki kaza, dole ki kaza. Shi yasa annabi ya faɗa hadisi ya ce khairun nisa man idza amartaha a ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan ka ba ta umarni sai ta maka da'a. Kaji, ashe miji yana iya ba wa mace umarni. Mutane suna so su je su ɗauko aƙidu irin na turawa da ba ƙur'ani a tattare da su, suna so su ɗabbaƙa mana a nan. Bai zai yiwu ba. Wai mutum ya sake matarsa, wai sai ya ce wai tattara kayansa, wai ya bar gidan, wai ya batta. Ko zazzagin ka fa tai ka sake ta, wallahi ka tattara kayanka ka bar mata gidan. Albashinku ka raba gida biyu, tana cin rabi kana cin rabi. Ka ji fa kai. Ai ba daidai ba ne. Shi yasa ai suke ta kashe mutane yanzu. Wallahi malam, waɗannan abubuwan suke ji suke ta kashe mutane. Yanzu za ku yi irga a shekarun nan sau nawa mace ta kashe namiji mijinta? Ba za su irgu ba. Wance ta kashe ne, wance ta kashe ne, mata ne suke ta kashe mu kawai a ƙasar nan. Ba daidai ba ne. Da haka duk macen da take neman albarka ta je ta yi aiki, ta yi hidima wa mijinta, shine albarka ke aljanna. Ya tafi gona, ya tafi duk mun bi mun gigita, mun yi furfura, mun kokkoɗe, mun wahala, muna zuwa mu nemo abin da za mu ciyar da iyalinmu, mu gina gidan da za mu zauna mu sa iyalanmu, mu biya kuɗin makarantar yara, mu biya mai kuɗin makaranta, mu sha wahala a kanki. Wai sai wani ya zo wai yana cewa wai karki yadda ya baki doka, yana baki umarni, yana cewa ki yi kaza, ke baiwa ce, to shi kuma bawanki ne. Akwai wata ƴa da take da gadaran uba irin na Fatima. To wallahi na Fatima malam niƙa take a gidan Sayyidina Aliyu, niƙan abinci, niƙa hatta sai hannunta yayi kanta. Kanta Aliyu bin Abi Talib da kansa ya tausaya mata ya ce kai jiki wajen babanki, in ya samo bayi a baki wanda za ta taimaka miki. Asma'u yar uwan na Aisha, yar gidan Abubakar, tana auren Zubair bin Al-Awwam. Ita take share kashin dokin mijinta, ita take zuwa daji ta saro harawa ta ciyar da dabbobi da dokin mijinta. Har wata ran annabi ya ganta ta ɗauko harawar, annabi yana kallanta tana aikin mijinta, ta ɗauko harawa da za ta ciyar da dokin mijinta.
Annabi ya zo ya ce ya bata wuri, ya ce gashi nan ta zo ta hau, ya rage mata hanya, kunya ya hana ta, bata iya hawa dokin ba. Ha, ashe suna zuwa su yi hidima. Wani ya ce wallahi malam in zan bata umarni 100 ba za ta yi ba. 100. A yi kaza, a yi kaza, ce wallahi ba za ta yi ba. Wata yarinya ta bugo min waya, Sheikh, wai tana tambaya na wai, dan Allah yanzu, wai yanzu idan kai aure, wai sai ka je ka dafa mijinka abinci? Wai da sassafe kana baccin ka miji, husband ɗinka ya tashe ka, ya ce ka je ka masa shayi, ka masa tea, kuma ya dawo abincin rana. Ni wallahi Sheikh ba abin da na tsana irin dafa dafan abinci, wai dole ne wannan? Haka take gaya mu, yanda ka san in ciji wayar da ta yi min, wato haka na ji wallahi. Saboda ta je ta ji hure ƙwaƙwalwa, wani ya ce mata ba dole ba ne. Malam mutum yana tare da matarsa, malam yana aikin gwamnati, za ka fita ƙarfe 7, ƙarfe 6, ƙarfe 7 da ɗan shayi da za ka sha, ɗan maka ɗan abun breakfast, wai ba a tashinta. Wannan a gabana wani ya faɗa. Aka ce yanzu kai kullum sai ka je kana ta sayan abinci abu ne, ya ce to ba ta tashi ba. Ya ce na yi na yi ba za ta tashi, ita ba ta tashi, wai kar a yadda a tashi ta da safe. Wani ya je ya dawo da yunwarsa, yana dawo, ina abinci na? Ta ce mun cinye. Wallahi tallahi. Wani kuma ya ce ina abinci na? Ta ce baka san hanyar kicin ɗin ba ne. Dole iyayenmu mata sai mun taro su daga waɗannan masu canja musu tunani da canja musu ƙwaƙwalwa. Na je wani wa'azi wata rana a Abuja. Kun san matan Abuja, Allah musu albarka, akwai ƙoƙari da fanɗara kuma wani lokacin. Wata take, Sheikh, wai meye dalili, hujja, aya ko hadisi da aka ce wai mace wai da safe sai ta gaida mijinta? Aka ta daga hannu a cikin mata tana mun tambaya, wai waye ce a gaida miji? Tana buƙatar aya ko hadisi. Don haka ita ba za ta gaida mijinta ba. Na ce to waye ya ce ki aure shi ko ya aure ki? Tunda kika bari kika yadda sunanki matarsa, ba fa shine fa matarki ba, ke matarsa. Yaya tsakanin miji da mace yake? Ya baki ci, ya baki sha, ya kula da ke, ya baki wurin zama, ya baki kaza. In kina da mutunci sai kin nemi aya ko hadisi akan ki gaishe shi. Ko ɗan tasha ne ya ɗauki nauyinki yake miki taimako, kun haɗu ba za ki gaishe shi ba. Ɗan tasha dai. Kare, duba kare, ka san kare ko? To wallahi ko kare in ya ga mai taimakonsa, wallahi malam sai ya sassauta masa, sai ya yi mai ladabi da biyayya. Kare. Malam haka suke gaya musu, wa ya ce a gaishe shi? Wa, na ji wani ma yana bayani wai, waye ya ce ka je ka gaida? Wannan rashin tarbiyya ne kuke koya wa mata. Me gaisuwa? Raguwa za ta yi? Nauyi ne? Wahala, aikin wahala ne? Tarbiyya ne, mutunci ne gaisuwa. Kima ne. Amma su abin da suka ɗauka, tun da dai za a ce an girmama miji ne an gaishe shi, ba za ta gaishe shi ba. To malam, wannan shine masifar da muke fama. In ka kuskura ka je ka ɗebo mai wannan hayaƙin a kanta, ba za ta sarrafu ba. Ka kashe kuɗinka ne a banza kurum. Ba za ka iya sakinta ba kuma saboda baka da kuɗin ta biyu. Sai dai ka zauna kai ta wahala. Abin da ya kamata mata ku rinka gaida mazajen ku, rinka musu ladabi da biyayya, su kuma su kawo cefane. Eh, su kula da ku kuma ku kula da su.